Kwanan nan TikTok ya ɗau zafi da zance cewa ba za a bar Masussuka ya shigo ƙasar Nijar ba ya gudanar da wa'azi kamar sauran malumma na Nijeriya da ke shigowa a ƙasar Nijar su gudanar da wa'azi kamar yadda aka saba. Me yake faruwa? Misa ƴan Nijar ba mu son harakar rashin gaskiya ko kuma ba mu son mu yi kanmu adalci? Yau kowa ya gani a duniya akwai ƙungiyoyi na addini daban-daban waɗanda ana faɗa da juna. Musulmi da musulmi ana kafirtar da juna. Musulmi ya buɗe baki saboda ba ƙungiyar su guda ba da wani musulmi, ya ce mai arne ko kafiri ko kuma bai da addini, duk da ya san da musulmi ne. Saboda ni musulmai ake cin juna har ya kai yanzu ƙasashe daban-daban na Turawa suna ɗaukar musulunci abu ne, addini ne wanda yake tafiyar da ta'addanci. Yawanci haka fa sauran ƙasashen na Turawa suke ɗauka, da inda suka kai musulmi ne suna ɗaukar cewa kai ɗan ta'adda ne, musamman a cikin Turai. Saboda ni? Saboda waɗannan ƙungiyoyin da suka fito masu rarraba kanu musulmi da musulmi, saboda ba aƙidar su guda ba, takan iya wancan ɗan Izala ne ko wanga ɗan Shi'a, sai ka iske ana cin juna, ana faɗa da juna, ana kafirtar da juna. Yau matasa na Niger sun mai da hankalinsu kacokan akan zuwan Masussuka Niger. Yawanci suna cewa ba su yadda ya je Niger ba, kuma ba su da hujja ƙwararra wadda za su nuna al'umma cewa Masussuka yanda shike yaɗar da manufar shi. Ba su da hujja ƙwararra wadda za su ce Masussuka har suna jifa shi ɗan ta'adda. In ka fito ka ce masu kama maka bidiyon da ta'addancin da yayi ko kuma bidiyon da yayi wanda suke ganin ba daidai ne ba, ba su da wannan hujjar. Asali ma ni ban san Masussuka ba, amma abubuwan da niga kuke yi na kwanan nan, ni shiga shafin shi, ni fara ganin bidiyo kan shi, sai ni ga kuna ce mai ɗan ta'adda, kuna ce mai arne, kuna ce mai kaza, kuna ce mai kaza. Kuma wannan abin duka da kuke gayi ƙarya ne. Matsala guda ce, shine shi ya fito ya ce Kur'ani kawai ya yarda da shi, Kur'ani kawai yake biya. Ku bar shi ya ra'ayin shi. Akwai ƴan Shi'a, akwai ƴan Izala, akwai suwa, akwai suwa, akwai suwa. Shi ya ga ra'ayin shi ne na cewa su ƴan Kur'ani zalla ne. Kenan akwai ƙungiyoyi da yawa a ƙasar Nijar na musulunci kamar yadda akwai ƙungiyoyi a ƙasar Najeriya. Kowa yana damar ya buɗe ƙungiya. Tunda addini an ka kasa shi kashi-kashi, kowa ya sani ake samun matsaloli a ƙasashen musulmai. Duk ƙasashen musulmai na duniya babu ƙasa ko guda wadda ba a fama da tashin hankali na addini. Musulmi da musulmai ana faɗa. Saboda ni ɗan Izala ne, kai ɗan Shi'a, ko kuma ni ɗan Shi'a ne, kai ɗan Izala, sai ka ce a'a, ni kafiri ne, baka yarda da abin da ke faɗi ba, ni ma in hito in ce ban yarda da abin da kake faɗi ba. Yau in adalci za mu yi maka mu ƴan Nijar, zuwan Masussuka Nijar in ba a buƙatar shi, kira za a yi a ce gwamnatin ƙasar Nijar, ku hana mu ƴan Izala, ku hana mu ƴan Shi'a, ku hana mu ƴan wa, ƴan wa, ƴan wa da dama, ku hana musu wa'azi a Nijar. Saboda ba su haɗa kansu ba. In adalci muke so fa, a nau gani in kira za a yi, dan bai yiwuwa a cikin Nijar kin akwai ƴan Kur'ani zalla, kun hana malamin su zuwa. Gobe a ce ɗan Izala zai tafiya, su in sun fito sun ka ce ba su yadda ɗan Izala su zo su yi wa'azi a Nijar, za ku ji daɗi? Ko kuma in ƴan Shi'a za su je, su waɗan ƴan Kur'ani zalla kun hana malamin su zuwa, sun ce su ba su yadda ƴan Shi'a su je ba, za ku ji daɗi? Ko kuma in ƴan Ƙalƙasu za su je, su ƴan Kur'ani zalla kun hana malamin su zuwa, sun ce su ba su yadda su kuma su zo ba. Kenan kun ga tunan rikici ya tashi. Wannan kuma shine abin da ba mu so a Nijar. In adalci za mu yi, ƴan gwagwarmaya mun sama réseaux sociaux, in harkar gaskiya muke so, mun kira da gwamnati cewa duk wani malami na ƙasar Niger, in dai ɗan Izala ne, ɗan Shi'a ne, ɗan waye, ɗan waye, a hana mai shiga Niger. Ba wai Masussuka kawai ba, duka a hana musu shiga Niger. Muddin kuma kiran ku, ku matsalar ku dan Masussuka bai da mina nake ta, ba dan ɓangaren ku ba ne, ba dan ƙungiyar ku ba ne. Ku dan kuna ganin kaman ba dan ƙungiyar ku ba ne, shine gurin ku, ku hana mai zuwa Niger. Gobe dan ƙungiyar ku zai zo, aka fito ƴan Niger suka ce ba su yadda ya zo ba, za ku ji daɗi? Za ku ga an yi muku adalci? Masussuka da kuke zancen cewa dan ya fito ya ce shi Kur'ani kawai yadda shi, ra'ayin shi ne. Kowa ya abin da shi ke so, ra'ayin shi ne. Ku ƴan Izala da kuke yin maula da sauransu, akwai wanda ya fito ya ce muku abin da kuke yi ba daidai ne ba? Su ƴan Shi'a suka fito su ma sun ka ce ba su yarda da wani ɓangare ba, akwai wanda ya fito ya soke su? Duk ƙungiyoyin nan akwai wani abu da suka ce ba su yarda da shi ba. Kenan ƴan uwa ƴan Niger, mu yi mu adalci. Masussuka, a yau kake da gurin zuwa Niger, ni zan baka masaukin da zaka zauna a ƙasar Niger har ƙare lokacin da zaka ɗauka kana wa'azi. Ka je ƙasar Niger kai wa'azin da kake so. A yau Masussuka kake so ka shiga Niger, in baka samu wanda zai tura maka gayyata ba, ni zan tura maka gayyata ka zo cikin ƙasar Niger ka yi wa'azi. Yanda sauran malumma ke shiga Niger su yi wa'azi, kai ma ka shigo cikin Niger ka yi wa'azi. Ba tafiyar mu guda Masussuka ba, ƙungiyar mu guda ba.
Ni addini ina yi ne in na fahimci gaskiya ce kake bi. Babu ruwana da cewa kai ɗan kaza ne, kai ɗan kaza ne. Duk masallacin da samu zan je in yi sallah. Babu ruwana da ta kai ɗan Shi'a ne, ɗan Izala ne, ɗan waye, ɗan waye, duka ni guda ne a wajena. In dai kana biyar gaskiya, in ka riƙe abin da aka turo annabin mu da shi ya zo ya faɗa mana, in dai shine ka riƙe, zan bi ka mi tafiya. Babu ruwana da ta abu. Amma muddin ni gane ta wa'azin da kake yi na kwatance kwatance ne, kamar yadda muke ganin malumman yanzu wa'azin su duk ya ƙare comedy, wa'azin su duk ya ƙare ban dariya, wa'azin su duk ya ƙare kwatance kwatance ne kawai suke yi. Abinda a cikin Qur'ani ba su ɗauko su nuna muku, abinda hadisan ma suka zo su ba su ɗauko su nuna muku, kwatance kwatance ne suke yi da tarihi na mata da tarihi na maza, shi kawai ne suke kawowa, shi kawai ne suke kawowa. Kenan ɗan uwa 'yan Niger, mu yi maka mu adalci. In kira za mu yi mu ce a hana maluman shiga Nigeria shiga Niger, shine a adalci. Dan Izala kake, dan Kalakato kake, dan wa kake, a hana mu duka shiga Niger. Ba wai cewa a hana mu waɗannan ƴan ƙungiya shiga Niger ba, a ba waɗannan ƴan ƙungiya shigo. Wannan ba adalci ba ne. Ni a na fahimta wannan shine ma zai kawo mana rabo kanu, saboda su ƴan Qur'ani zallan akwai su a Niger. Yadda kuke ganin akwai ƴan Izala, yadda kuke ganin akwai ƴan Kalakato, haka su ma ƴan Qur'ani zallan akwai su a cikin Niger. To yau kun hana malamin su zuwa, gobe suka hana mu naku zuwa, kuna ganin daidai ne? Tun nan an shiga cikin wani rikici. Akwai ƴan gwagwarmayar mu da dama waɗanda ba sa aiki da hankalin kansu, su ba wai dan su haɗa al'umma a yi tafiya guda ba, dan su raba al'umma ne. Yau dan ba ku aƙida guda da mutum, ya ce zai shigo yayi wa'azin shi kamar yadda aka saba, kamar yadda sauran maluma ke zakuwa su yi abin da suke so, wa'azin da suke so su yi, su tafiya su, haka shi ma ya ce zai zo yayi wa'azin da shi so ya tafiye shi. Ƴan gwagwarmaya, jan hankali na a gare ku, in ba ku iya gwagwarmaya ta gaskiya tsakanin da Allah, ku zo saman TikTok, sun buɗe kasuwanci iri daban-daban wanda za su turo maka kaya, ka yi musu talla su biya ka, kuma ka samu kayan kyauta. Ni sun jima suna baya gare ni saboda ra'ayina bai zo ɗaya da su ko kuma ayyuka sun yi min yawa. Yanzu haka kwan jima na gwada muku wagga mantorkin, ga ta kuna gani, kyauta suka turo min ita. Ga ta kuna gani, kyauta suka turo min ita, na yi muku bidiyo akan ta. Akwai kayayyaki wanda ban ma buɗa su ba. Misali, kun ga wagga sakin, kowa ya san dai saƙon ce, ga ta mai kyau, sakti ta gayu ta lega tsadadda, gata yanzu ga leda ta kuna gani yanzu abin ganta. Ita ma tun kwanaki suna so in yi bidiyo akan in yi musu talla, kuma duk wanda ya saye sakin ni zan samu nauka so, ban yi ba saboda ayyuka sun yi yawa. Akwai riga, ga ta kuna gani, ban ma buɗa ta ba. Ko ga riga ce a ciki, ko buɗa ta ban yi ba. Ita ma kyauta aka turo min saboda in yi bidiyo, kuma ina da kaso ciki, ban yi ba. Bancin su akwai kayayyaki da yawa da ban ma sai ina aza su ba, suna so in yi musu bidiyo sauransu, ban yi ba. Kenan in gwagwarmaya ta iya, kuna ga kuwa ku haɗa cewa malami kaza kan shigo Nijar, malami kaza shi kaza, malami kaza shi kaza, ku so saman TikTok ku rubuta kanku, za a tura muku kayan da kuke, ku yi talla kuma ku samu kayan riba kyauta a gare ku. Ya ku raba kanku da cewa malami kaza dan kaza ne kai shigo Nijar, malami kaza dan kaza ne kai shigo Nijar. Duka malumma na Najeriya, in adalci zamu yi, a hana musu shigowa Nijar, shine kawai gaskiya al'amari, shine kawai gaskiya al'amari. Kenan mahukunta CNSP, waɗannan ƴan gwamnati da ke kiran ku hana malami kaza, in ma doka za ku ɗauka, ku hana mu duka malumma shiga kawai, a samu zaman lafiya. Na gode yan uwa, kuma ku yaɗa wanga bidiyon. TikTok kuma ya fara biyar matasa masu sana'a a sama. Mun gode yan uwa.